Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To, kamar inda na sha faɗa, ka san kullum sai na faɗa. Eh, Allah ya mana baiwa, ya mana kyauta, ya mana rahama, ya mana afuwa, ya amintar da mu da ya ba mu Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Shi ne annabinmu, mu ne al'ummarsa. Na taɓa gaya muku, Annabi Musa ɗan Imrana ɗan gidan Yohanasu, an gane, ya taɓa munajati da Allah a cikin littafinsa da ake kira Munajati Musa. Da suka gaisa a kwarin dutse Ɗuri Sina'a, sai ce, ya rabi, tsarki ya tabbata gare ka. Annabin nan na faɗe shi, na faɗe shi, na faɗe shi. Jibril ya gayan shi, na ga girman.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Nasa ba za a gano shi ba. To Allah ka bani annabta kuma ka ban manzanci har ta kai in zance da kai. Allah ya mun afuwa, a ƙwace annabta, a ƙwace manzancin, a riƙe ka ban in zauna gaban wannan annabin. Sai Allah ya ce, a Musa, ka je ka riƙe annabtarka da mutanenka, ka ƙyale man mutanensa da shi. To ba za mu gode wa Allah ba? Wannan Annabi Musa ya yi kwaɗayin a ƙwace, ka san annabta kuwa? Aikin annabi ɗaya kamar Annabi Musa, duk unguwan nan wallahi sai ya shiga aljanna da shi. Amma ya ce shi ya haƙura a ƙwace annabtar da manzancin, kawai a bar shi fadar annabi. Ya zama a gaban annabi gashi gashi. To wannan bai ishe mu ishara ba? Kaga sai mu gode wa Allah mu da muke al'ummarsa, wani annabi ne ma yake kwaɗayinsa. Kaga wannan ba sama da shi. To yanzu kamar inda aka sani, ana wannan ƙasar mai awa 500. An gangaro kan Aseda Fadima yar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, alaiha salam, radiyallahu ta'ala anha. To Aseda Fadima kamar inda aka sani, ana faɗa karamominta. Yana da cikin karama Sayyida Fadima, wata rana Annabi Muhammadu, dole zan ɗan faɗi na, an aiko shi a lokacin, an gane, duk da ba zo kan aiken ba. Ya zo ƙofar gida ya sa buzu yana sallah, ya yi sujada, sai ga Aba Jahal ibn Hisham da Utubatu ɗan Rabi'a da Asi ɗan Wa'il da Shajjaru, su huɗu suka ce, kai, ba mun hana ku wannan sallar ba tun kuna yaɓo, yanzu ka fito fili. Kai Asi ɗan Wa'ili, ni ce je ka ɗauko mahaifan nan wacce wannan Bakri ɗin ta haifa, wata taguwa ce Bakri ta haife ta Abu Jahal ce ta haifa ta mutu. Je ka ɗauko mahaifar. Ida ce ta yi tsutsotsi, ce ai tsutsotsin nake so dama. Ɗebo ta, i ɗebo ta, i tarkato ta, annabi na sallah. Sai ce ɗora mu a wuya. Ya ce ai najasa tana ɓata sallah. Aka ɗauko wannan najasa aka ɗora wuyan annabi, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaya ma, ana ɗora najasa ta koma tsarki da tsarkakewa jikinka. Kuma kai sallah a haka, Allah ya karɓi wannan sallar taka. Duk abin da ilalace in yi zo gunka, Allah ya ce ya gyaru. Shi kaɗai aka yi wannan martabas. An gane? Sai ga Umar bin Khattab, sai ga Uthmanu Zunnuraini, sai ga Abdurrahman bin Aufin, sai ga Hababi ibn Munziri, an gane? Sai ga bani sunansa Abu Dalhatu, sai ga Sa'adu ibn Abi Waqas. Suna tsaye, ga annabin a tsugune, goshinsa a ƙasa, ga mahaifa, ga tsutsotsi. An gane? To tsaya ka ji karama annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan tsutsotsi da suke jikinsa duk sai suka kaɗe, suka dunkule, suka cure, suka zama, kasan gwazar ma?
Na'am.
Kasan bula-bula ce ne ƙafafuwan nan. Kawai sai suka bazu a wajen, suna kewaye annabi, suna assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah, assalatu wassalamu ya safotillah. Sai Abajal ce, yanzu tsutsa ma dama ta san shi, ka san mahaukaci ne. To me bai san manzan Allah ba? To da mai hankali ne da fasaha, Sai ce to wannan annabin annabi ne. Juwairiya ta leko ta gani ta ce Fadima, ta ce ice ya ta ce zo, duk garin nan ba mai ɗauke wannan. Kin ga Usman ya kasa, Umar ya kasa, Abdurrahman ya kasa, kowa Sa'adu ya kasa, Habbab ibn Munzir ya kasa, an gane, Abu Talha ya kasa ɗauke ta a wuyansa. Saboda wa'annan kafiran sun yi ƙawaya su ce sa ga mai taɓa shi. Ke kaɗai ce za ki iya ta fito ko sai da Fadima.
La ilaha illallah.
Wani ɗora babana wannan, Allah ya tsine muku albarka. Farkon abin da ta fara cewa kenan, Allah ya la'ane ku. Ta ɗauke mahaifar ta jefar, ta ɗebo ruwa a gida a tulu, ta zo ta samu Annabi Muhammadu yana sujada, kuma Allah ya ce ya tsaya a haka, bai ɗago ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta wanke mar, ta wanke mar, da ta wanke abin sai a ga daudar gaba ɗaya ta jikin mahaifar sai ta koma gu ɗaya. Ta gama wankewar, ka san tunda ta wanke ai za a ga gun ya jike jagab ko ba zai jike ba.
Na'am.
Na rantse da Allah ko ƙwayar ruwa guda ɗaya ba a samu akan jikin buzun Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana wankewa abin yana fita, tana wankewa ina fita, dan ma ishara cewar ga abin da suka yi manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Dan ka san wa'annan kafiran ga fitinarsu, ko da Allah ya kama su dama a ran alkiyama, ka san Allah ya halicci sinima.
Na'am.
Akwai sini wannan ba gidan kallo ba, to Allah ya nasa.
Na'am. Na'am.
Duk ku nan kuna kan alal ara'iki yanzuruna, kuna kan gado kuna kallo haka.
Na'am. Na'am. Allah ya lafiya.
To haka ne a cikin aljanna. Eh, haka ne ai.
Amin. Amin.
Ai duk mumini mai imani, kana zaune da Qur'ani lafiya, kana zaune da Allah lafiya, Annabi Muhammad, kuna zaune lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan kai Allah ya wancan, Allah zai shiga aljanna ne?
Na'am.
Mala'iku ba sa shiga aljanna. Daga mutum sai aljani. Aljanai akwai 'yan aljanna, jinnun nasibina. Allah ce lam yaɗa mishunna in sun qabala hum wala jan. Haka Qur'ani ya ce. Yace matan aljanna lam yaɗa mishunna in sun qabala hum wala jan. Wani mutum an gane ko wani aljanna bai musu haka ba tukun. An gane gabanin Annabi Muhammad bai shiga aljanna ba.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Suna nan an ware gun aljanu da gun mutane. Aljani mai bin Allah shi zai Allah ce ma kalaqatil jinni wal insi illa liya'budun. Ban halarci mutum da aljanna sai dan ku bauta mu, dan ku ne aljanna.
Mun gode. Na'am.
Shi yasa aljanu fitina ce da su, ka gane? To kai ma akwai mai fitina a mutane. To yanzu wannan ba ga su, wannan ba fitina ba ce? A aiko muku annabi dan garin ku, makocin ku, gidan annabi da Abajala bai bi gida bakwai ba.
La ilaha illallah.
To ka ji fa wannan bala'i. Akwai musibar da ta wannan ga ka ga rahama, ka tsallake ka bijire mata, ka ce ita zaka yaka, kuma ƙarshe ba ta yi ma kyau ba.
Na'am.
To ka ji dalili. Sai da Fadima ta zage su, ta la'ane su, ta tsine musu albarka. Ka gane? Abajal ce to ke wannan yarinyar mu zaki zaga ko shi bai zage mu ba? Sai ya ballo itace ƙato.
Na'am.
Yace ba inda ke ki ayi abin da za a yi. Yi haka sai Abu Sufyan sai ya riƙe ce a'a. Na ji shi annabin yana cewa Allah ya ce in ana son bala'i ya zo a taɓa wannan yarinyar.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Na'am.
Yace to tun da shi mun da kan ba komai, amma ita za a yi bala'i da Allah, to a ƙyale ta ita.
Saka da alkhairi.
Ka ji ba?
Kanya.
Ka gani?
Na'am.
Wallahi wannan abin da ya faɗi mata zar ya hana a kai wannan sandar. Allah ya ce to kai za mu yarda da kai, za ka yi imani, za mu yi mata goma shi da aljanna dan san Fadima da kai.
La ilaha illallah Muhammad.
To shi yasa su ƴaƴan gidan annabi haka suke ai. Wannan abun da ya kawai, amma wallahi ya yaƙi annabi ta sama ta ƙasa da kuɗinsa da jama'arsa da sarautarsa, ba yaƙin da biyo annabi ba.
Sallallahu alaihi
Ma ƙarshen mu'amala ya zo ya musulunta, kuma Allah ya karɓe shi. Saboda me? An samu ta goma shi, ba dan wancan ta goma shin ba, ai da magana ta ƙare.
La ilaha illallah.
Shi ko Abajal zai aikin an karɓe shi?
Na'am.
Ba a karɓe shi ba. Ya zama ɗaya daga cikin wanda za su faɗa wutar jahannama. Allah ka tsare mu.
Amin.
To sai da faɗi matu zara'u ta wanke annabi alaihi salatu wasalam, tana shafe masa, sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam yana zuwa, sai kumbura ya bokoko da fuka-fukansa haka i baƙe baƙe, ya ce da manzo Allah leko cikina. Annabi ileka iga wani irin gida zai kama Kano, A jikin Jibrilu da ya sai ga wani dutse kawai ina yawo.
La ilaha illallah.
Allah ne ya ce a zo a tambaye ka, za a jefo wa'annan mutanen na Maka, kowa ta shafe shi.
La ilaha illallah.
Saboda wannan abin da suka yi ma an rasa mai magana, fushin Allah ya sauka kansu. Annabi sai ya faɗi ya sujada, ina cikin ƙarƙashin fuffiken Jibrilu. Ya ɗago ya ce Allah ba su gane ni ba, ai musu afuwa.
Allahu akbar.
Kai mai afuwa ne Allah, ai musu afuwa su gane ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji siffar annabi, ka ga fa abin da suka yi masa, amma ya ce shi Allah ba su gane ni ba, ai musu afuwa, ina so su bi ka.
La ilaha illallah.
To ka ji fa wannan ma wannan. To in kai ne sai ka ce a jefa musu. To shi annabi zuciyarsa daban take, daban da ta kowa.
Komai da
Sai da faɗi matu Zahra'u yar annabi alaihi salatu wasalam, sai ta ce baba baba, sai to za ta shiga, sai ta ga fiffike wannan wajen kenan.
Na'am.
Ta ga annabi kamar ya yi sujada haka, za ta shiga sai ta ga fuka-fukai sun rufe haka annabi, sai ta da baya. Sai ce Fadima kin san waye zo? Ta ce a ice Jibril ne zo da wani dutse a nan ɗinsa, girman dutsen girman kife maka.
La ilaha illallah.
Amma Allah ya ce da ni me nake so a yi musu, ƙwaran ƙasan ma alƙiyamarsa ta zo, a jefo a dandaɓe su a tashi wasu mutanen.
La ilaha.
Ka san haka Allah yake. Yawwa baba ice to amma Fadima makota ne,
Allahu akbar.
garinmu ɗaya da su, ko ba su gama fahimta ta ba, har yanzu ba su gane ni ba, ba su gane shi ba. Shi yasa kake kullum ina faɗa ko in ce shi annabi sansa sai an tantance ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai.
To su ba a tantance su ba, ka gane? Shi yasa kwakwalwarsu a dam take kawai, su abin da suke ɗauka ɗan gidan wane ne ba. Ka ji yadda matsalar ta faru, ga gidansu sun san shi, sun san iyaye, bai san ba haka Allah yake ba. Shi a tsarin Allah ai daban yake shi.
Gaban yake.
Ko ɗanka ne in Allah ya ce ka bi shi ka ƙi, sai ku ɓata da Allah, kuma Allah ya ma fata-fata i kore ka. In mahaifinka ne wannan ya haife ka, annabi Nuhu ba an yaka da shi ba. Baban sai ya ce Kan'ana a wannan ranar fa fushin Allah ya sauka, ba mai shi, ba mai tsira. Ya baba inna hazal jabal awa awa ilaihi, ice wancan dutsen ni shi zan tsare ni, shi zai tsare ni, kansa zan taro. Ashe kun face Allah ya nuna masa, kuma ba a fara ruwan ba Allah ya kirkiri kumfa dam. Ana fara ruwan ina cewa ya ka ba dutse ba ne, ina hani ba sai Allah ya ce da Nuhu kakka ƙara magana, baka da ilimi. Allah ya gaya mu a Qur'ani, baka da ilimi, yana kafiri, kana annabi na zaɓe ka rinka kula wanda ya rabu da mu, ka rabu da shi, ba cikin ahalinka.
La ilaha illallah.
Sai ce ya rabbi tsarki ya tabbata ga na daina magana akan abin daban da ilimi. Ya faɗi sai Allah ya ce to ci gaba. To ba ruwan Allah, shi Allah baka bi shi ba, ba ruwansa da kai. Ya kashe irin wa'annan da yawa, ko ba haka ba? To ka ji tsarin Allah, shi kuma Allah baya zalunci, baya zalunci.
Gaskiya ne.
Wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi, haka Qur'ani ya ce, Ubangijinka ba mai zalunci ne ga bayinsa ba, ba zai zalunce ka ba, amma fa in ka zalunci kanka to yana kanka. An gane ai. To wannan ta sa a sai da faɗi matu zara annabi gaya mata wannan magana. Ya shiga gida gun sai da Khadija, Jibrilu ya zo saman gidan annabi ya tsaya haka can, ga fuka-fukansu annabi ina kallo, an gane, ga kuma dutsen annabi ina kallo. Khadija, ina Khadija? Ta ce gani. Ice zo ki gani. Kalli setin hannu da ta gani sai ta kama kyarkyata haka, sai da annabi ya riƙe ta. Ice ya na ga kina tsuma? Ta ce ai ni ban saba ganin irin wannan ba. Ice to Jibrilu kenan. Kin ga? To Jibrilu ne a gani shi daban tsarinsa yake. Yana zo annabi a kamar balarabe, ina zo ma a siffar bayahude, izo a siffar banasare, izo a wata siffar daban, izo a siffar mala'ikan. Ba siffar da ba zuwa annabi. An gane ai. To me ya kashi sai ya gaya mata. Sai ta ce to haka ne, ai kai daban zuciyarka take, mutanen nan duk ba sa ƙaunarka, ba sa ƙaunarka, ba sa son ka. Yace to ai Khadija Allah yana sona, saboda sona da shi ma ya ce sun fi su nawa zai hallakar da su gaba ɗaya a kaina ne kaɗai.
La ilaha Annabi Muhammadu.
To annabi Allah ya fi son annabi akan su duka, ko ba haka ba?
Na'am shi.
To kullun shi annabi tari ne, shi jama'a ne shi.
La ilaha.
An gane ai. To wannan ta sa tana ɗaya daga cikin karama a sai da Fadima yar annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tunda mun fara karamun nata, Ba mu shiga karaman nata.
Na'am shi. Lafiya gama banja
Yana daga cikin karama a sai da Fadimatu Zahra'u, ‘yar Annabi alaihi salatu wassalam, kuma da mu'ujizarta, sannan da girman da Allah ya bata.
Ya salam. Salatu wassalam.
Annabi yana cikin gida a zaune, ya tara matansa, yana karanta musu hadisi na al'adan mata, jinin haila da nifasi. Domin Annabi ne yake a zaune haka, sai ga wata yarinya da kuttu haka, sai Aisha ta karɓa za ta yi ɗaki, ce Aisha zo, me a nan? Ta ce ya Rasulullah, abu ne namu na mata. Ice a menene? Ta ce ka san mata sun gama haila, ƙarshen jinin sukan dangwalo auduga su kawo in gani. Ce a'a, ba an baki ilimin jinin dan ki gaya musu, amma wannan zai zama ƙazanta, sai an dangwalo an kawo kin gani, sannan aje a ce musu sun gama tsarki. To ga yanda Allah ya ce da ni a faɗa.
San Allah.
Sai Annabi ya faɗi tsarin jinin. Ice na farko idan ya kamar ruwan kabewa, an san ruwan kabewa ai, irin ja kabewa nan a yanka ta mai kamar ruwan goro. To wannan ruwan in kika ga ƙarshen jininki ya zo haka, to ya gama. Ina ruwa na wanke nama, amma naman ba mai jini ɗau ba, irin dai shi ba farin ruwa ba, ka gane ai. To in mace ta ga wannan a daidai asuba, jininta ya ƙare mata, wanka za ta yi. An gane irin wannan na naman da ta gani dan shi, ai kun fahimce shi ko? To irin wannan, to saboda haka sai ta wanka. Amma idan ta gan shi ya fiye jan sosai, to bai gama zuba ba, ina nan, ta daina sallah, ta daina azumi. In ya ɗauke, ta ci gaba da sallah, azumi kuma ta rama shi. An gane ko? Sallah kuma wacce ta fice dama ba za ta rama sallah ba. An gane ai. Sannan ya ce Aisha kina ji ko? Ta ce eh. Jini mai kyau baki-baki ne, in zai fita mace za ta sani. Kaga biyu kenan. Zai ɗan yi ƙarni kaɗan kamar ƙarnin nama.
No.
An gane? Sannan gabanta zai mata ɗumi. Idan jinin ya lalace zai ja ɗau, gabanta zai mata sanyi, zai fita bata sani ba, zai rinka bashi bashi.
No.
Kaga huɗu kishiya huɗu.
Gaskiya ne.
In ta ga ɗaya daga cikin wa'annan, to ta samu istihala, wato jinin il shedan da yake zunguran wata jijiya a farjin mace, sai jini ya ki tsayawa, tsar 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 ita zuba har lokacin yayi gamawa ta ki gamawas. To da ta samu kwana 15 a na shida sai ta wanka kawai, ba wata magana kuma haila. An gama haila nifa, an gama haila, an koma jinin istihala da ake cewa jinin cuta ne. Sai ta nemi magani ta toshe farjinta, ta wanka na waccan hailar na ƙarshe. Kwana 15 aka bata, in yayi 16 to ya fita daga jinin haila. Duk da ba wannan magana da muke ba, na ɗan jefo ne.
Na ta ga bincike.
Eh, an gane. Saboda haka sai ta je ta wanka, ta ci gaba da sallah ko da ina zuba, ta toshe. In ba janyo shi ba, ko yana zuba, in tana sallah kar ta yanke sallah, ta ci gaba da sallah ta haka. An gane? Kuma da azumi ta azuminta, in mijinta ko ba zai ga kyamar abun ba, abun nan.
No.
Haka ne. Eh, to haka ne ko? Eh, ai karatu ne ai. Kuma duk da ai na yi kara ni ma. Ko ban yi kara ba? Eh, to ka ji dalili. To shine Annabi Muhammadu yake gaya a sai da Aisha da Sahabsa su Saudat, yake gaya musu tsare-tsaren yanda jinin yake. Yayi da yawa ne nufasi da waye, to ba wannan muke, sai mun zo wannan shafin.
Allah ta ka.
Yana gaya musu wannan kawai sai jan ce assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa, sai ji murya Fadima yar Annabi Muhammad yana tsakiyar su. Da ya miƙe tsaye sai ya tsallake matan, sai ya sauka a can.
La ilaha illallah.
Aisha ta ce ah, ashe kana da ƙarfi, duk yanzu ka yunƙura duk ka tsallake mu.
La ilaha illallah.
Sai ce Aisha la fakara, da za a tattara ƙarfin mutanen duniya a bai mutum ɗayan na riƙe shi, wallahi ba zai ƙwace ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ko ayyaya ya san ƙarfin ai ƙarfi ne.
Sadauki sadaukai.
Sai koma can guɗe ya tsaya, sai ce ku bani wannan turmin da nake kai. Aka ba sai ya zauna gu ɗaya. Annabi ya amsa sallama ga sai da faɗi masu ma suka amsa. Ya kama hannunta ya zauna akan turmin, ya ɗora ta kan cinyarsa, ya ɗau bakinsa isa a bakinta, ya tsotsa ya siɗa, ya tsotsa ya siɗa, ya tsotsa ya siɗa. Eh, yar manzon Allah kenan. An gane? Da ya tsotsa ya tsotsa ya siɗa, sai ya riƙe hannunta haka, Suka ga sai suka ga haka.
Na'am.
Ya shafa bakinsa.
La ilaha illallah.
Alama wani abu ya ci.
Na'am.
Sahabbai sun taru don ya nuna musu wace ce Fadima. Hadisin da Buhari da Muslim ya rawaito ake kin faɗarsa.
Na'am shehi.
Sun rawaito wannan hadisin. Muslim ya rawaito, Buhari ya rawaito.
La ta ka bincike.
An gane?
Na'am.
Ga zan faɗe shi.
Na'am.
Ya riƙo hannun sai da Fadima ya fito cikin sahabbai. Sai ya ɗaga hannun ta haka. Ana ganin ƙyallin nan ɗinsa, ana ganin ƙyallin nan.
La ilaha illallah.
Ya ayyuhal ashabi, man Arafa hazihi faqad arifaha, wa man lam ya'rifaha fa hiya Fatimatu binti Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Kirgamu wa hiya qalbi wa hiya ruhi wa hiya jasadi wa hiya bid'atun minni. Man azaha faqad azani, wa man azani faqad azalla, wa man azalla fa ma'awahu an-nar yawmal qiyamati.
La ilaha illallah. Ya billahi.
Fadima yar manzon Allah yace ya ku tarin jama'a sahabbaina, wanda ya san wannan ƴar ya santa, wanda bai santa ba iji a bakina.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ita ce Fadima yar Annabi Muhammad dan wajen Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah tsaya ka ji abin da Annabi ya gaya mata. Wani har yake cewa wai ana fifita ta akan Annabi. Duk ba kun ji ba? Ai shirme ne ai. To me amfanin wannan magana in kai? Kuma wai a ce kai kana son Annabi. Wai ka rinka gaba da Fadima. To anya wannan son kuwa kai ba so anan. Ko da so ka rinka kin annabi ga abin da ya gaya mata, kuma ka rinka nuna wai ma wai ana fifi, ai ba fifita ta akai ba.
Na'am.
Annabin ne ya gaya mata.
To.
In baka ga gun ba sai ka zo kai tambaya sai a gaya ma. To ba haka bane? Yace wanda bai santa ba isanta, wannan tsoka ta ce, ice jikina ce, wannan raina ce, wannan zuciya ta ce.
Kai.
To wannan annabi ibata wannan sitamfi guda huɗu. In ba rai akwai mutum? Yace to wannan raina ce, in an taba ta raina aka taba.
An gama.
Wannan zuci in an me ake taba ta da hankalinka a jikinka? Ba zuci. To yace zuciya ta ce. In ka taba ta ransa ba zai ɓaci ba. To ka ji fa abin da ya bata. Ka san shi karatun sai an dan buɗa shi. To ai haka ne ai. Ka gane? Sannan ice jikinsa ce gaba ɗaya. To dan Allah wannan annabi ya gaya mata abin huɗu, a ƙarshe sai ya ba da doka. Ice wannan icuce ta ni icuta.
La ilaha.
Ya hukuncin wannan icuci annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah ɗaya ne kaji, na rantse ma ko takalmi annabi ya ajiye sai ka ce wani takalma ka bal da shi ka taka don wannan, wallahi kun bata da Allah. Ba ma shi annabi Muhammadun ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bare ce wannan icuce ta ni icuta. Ice wannan icuce ni ya cuci Allah. A shari'a, a tauhidi ba a cuta Allah.
Gaskiya ne.
Amma dan a gane maganas, an gane wannan ya cuci Allah, makomarsa wutar jahannama a ranar alkiyama. Ta ina ka samu wuta? Ta kan sai da Fadima.
Kai.
Da kare na ta kake ganin ba wata bace. Har ake cewa wai ana fifita ta akan annabi. To ai wa zai shi ya faɗe ta. Ita taro sirrinsa kaf ice ita ce. To tsaya ka ji. Da annabi iraka ta. Sai na Umar ice a sai na Abubakar Siddiqu yana tsaye. Sai ce wallahi yarinyar nan suna kama da annabi.
La ilaha.
Kalli tafiyar ta ta miƙe sanɓal, ya miƙe sanɓal.
La ilaha illallah.
In ji Abubakar Siddiqu. Umar ice a ba ganin tsayuwarsu ma iri ɗaya.
Allahu akbar.
Ka gane ita ce ba a taɓa samu sai da faɗi ma ta kurji ba. Bai taɓa fito mata ba. Jikinta tas tas iki. Irin fatar jikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Da ya raka ta sai idawo. Ina shigowa gida sai Aisha ta ce, sai ta ɗan ɓata rai kaɗan haka.
Na'am.
Kaɗan kaɗan.
Allah ƙara lafiya.
Ba shi ne ɓata ran ba? Ya ɗan sha kudu kaɗan.
Na'am.
Ta ce, ya Nabi Allah ce, Aisha, ka san annabi na san Aisha.
Na'am.
Ya kai ta ce Fadima ƴarka ce, ce ba ƴata ba ce, tsoka ta ce.
La ilaha illallah.
Ka san ka ce ƴa ma daban.
Na'am.
A tsoka ka san dai in na yanke ka na yanko naman ka. A shi sai annabi yake ba ta kat. Ice tsoka ta ce ma. Sai ta ce haka ne. Ice me kika gani? Ta ce kai mata abin da ba kai mana. Ice me ne mata? Tunda muke da kai annabi Allah, ai ka gani abin da kai. Ai ce a faɗa zaki. Ka ɗauki bakinta ka sa a naka. Ka tsotsa, ka tsotsa. Sai ce Aisha, na je aljanna.
Na'am.
Na ci tufa. Na ci inibi.
La ilaha illallah.
Na ci roman.
Manzon Allah.
Wallahi in ina so in ci abincin aljanna duk duniya ba na samu sai a bakin Fatima.
Alayhi salatu wassalam.
Ita kaɗai ce gata nan ƴar aljanna ce gata a duniya.
La ilaha illallah.
Ka ji wanda annabi ya gaya mata.
Kai.
Gata a duniya ƴar aljanna ce.
Allahu akbar. Kai.
To dan Allah wannan annabi ibata wannan maganar. Ko kai sai dai a ce an baka aljanna.
Ƙara lafiya.
Ita za ka ce gata a nan ‘yar aljanna ce, amma gata a nan.
Kai.
An gane karatun annabi.
Na'am.
Ka gani kai sai ka je za a baka. Ita tun a nan duniya gata nan ‘yar aljanna ce.
La ilaha illallah.
Ai kaga magana ta ƙare. Haka annabi ya gaya mata.
Na'am.
Sai ce Aisha ta ce na'am. Ya ce Allah bai ƙirƙiri lafakara, bai ƙirƙiri mazaje a duniya kamar ni ba.
Gaske.
Haka bai ƙirƙiri wata mace kamar Fadima ba.
Alhamdulillah.
Sai ta ce duk mata, ka san annabi fasihul lisani, duk yanda kai magana sai ya gane ka.
To. Sallallahu alaihi
Sai ce a to na gane Aisha, to ba an gaya miki.
La ilaha illallah.
Fadima ta fi Amina wacce ta haife matsayi a gun sarki Allahu.
Na'am. La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
An gama ko ba a gama ba?
An gama wallahi.
Kalli girman Amina mahaifiyar manzan Allah. Ki kalli Fadima ya ce wannan ta fi ta a gun Allahu.
La ilaha illallah.
Ba a gama ba?
An gama.
To ita Fadima in ka sake ka taɓa ta, annabi ka taɓa. Shi sa ita inda yake tangaran ita ma tangaran ce. In kana so ka barar da imaninka taɓa ta.
La ilaha illallah.
Shi sa ai annabi ya wani hadisi.
Na'am.
An gane? Ya ce a so abu guda huɗu. An gane?
Na'am.
To a ciki in yanke. Sai ya ce a so ahal baiti.
Daya.
To ahal baitin annabi Fadima ce.
La ilaha illallah.
Ita ce ba wani malami wanda za ka ce da Allah yin bayanin ahal baiti farko abin da zai in dai ba
La ilaha Na'am.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
to haka ne ko in dai ba mai son ransa ba ne ta kan Fadima zai fara, sannan ya bi sauran waɗai.
Gaskiya ne. La ilaha illallah. Na'am. Na'am.
Dan annabi na taɓa gaya muku, annabi alaihi salatu wassalam wata rana a gidan, saboda ina so ya faranta Fadimatu, sai ce Fadima kina ina?
Na'am. Na'am.
Ta ce baba gani. Ce yaki. Ya ce Fadima ina son ki, wallahi abu ɗaya na fi so fiye da ke Fadima, tat in bar da shi ba ni da wani sama da ki.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Kayya. To.
Ta ce baba na sani. Ice me? Ta ce Allahu ice shi ne.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? To ai ta san waye.
Na'am.
Kawai Allah ya haska mata, ta ce Allahu ice shi ne.
La ilaha illallah.
To ka ji fa, ice ina son ki yanda nake son ki ba na son kowa a duniya, abu ɗaya tak na fifita a kanki. Ko kuma ta ce Allahu ne.
La ilaha.
Ice shi kenan shi ne.
Gaskiya.
To da Allah akwai wanda zai kamo ta?
La ilaha.
Annabi ikalle ka ice duk duniya ba wanda ke so kamar ki. Kuma sai faɗi Allah, ta faɗi Allahu, sai ice kuma shi ne.
Kai.
Sai ce zauna nan, ina Hassan yake? Ta baba ina waje. Ice kira shi. Hassan ka zo, in ji baba. Wanne? Ta ce jadduka.
Na'am.
Kakanka.
Allah ya
Eh, jadduka kenan.
Na'am.
Kakan baka da cewa jadda.
Na'am.
Eh, kaka kenan. Eh, yana shigowa sai annabi to kira dan uwanka. Kira Husaini. Ya kira Husaini, su biyu. Tagwaye ne. Wannan an haife shi wata 6 aka haifi wannan ɗayan. Ba haihuwa wata 6. Wannan watansa 6 da haihuwa sai aka haifi ɗayan. An gane duk da ban zo ba a zo kan aurenta ba ai.
Na'am.
Eh, ko ba haka ba? Eh, to ka ji dalili. Saboda haka annabi zo ice ina Aliyu? Ta ce yana waje. Kira Ali, aka kira Ali. Sai ce Ali zauna a nan, Ga Fadima, ga Hassan, ga Husaini, ga Ali. Kaga wayannan hudun, wayannan hudun, la ilaha illallah, ba a kamo su. Ala gaba ta wala din da kai da matsayi a fadar annabi, wayannan suka zo to ba magana ka, sun yi deleting ɗinka wayannan, sai dai ka bi bayan su ka samu albarka, ka samu bayan su ka samu daraja. An gane ai. Annabi sai ya ɗau mayafinsa sai ya rufa musu, ya ce ya rabi ga ahal baiti, Allah wa'annan su ne jini na ni jininsu, ahalina ne. Allah kai musu albarka, Allah ka zazzaga musu aminci, ka ba su daraja, ka ba su ɗaukaka, ka ba su haske. Allah ka yaɗa min su, wa'annan su za su yaɗa na a duniya, ko ba ni za a ce ga jikokina. Kaji yadda annabi yake faɗa. Shi yasa to su sharifai ba a rena su. Da zan yi bayanin yadda aka samu baƙin sharifi ba dan akwai matsaloli a gaban karatun ba, da kaji duk wanda suke wannan maganar, ai a berabe ma sai ka samu sharifi, a arne sai ka samu sharifi, a bayahude sai ka samu sharifi, a banasare sai ka samu sharifi. Ai akwai yanda abun ya faru ne ya in fusha'i, saboda ba zan dai ba faɗa ba, eh kawai shine dalili, ko ba haka ba? To kaji dalili. Saboda haka duk wanda zai zo wata magana irin wannan bai kamata yi ba. A ba yaran da ba za a iya samun sharifi ba. Annabi ya addu'a kuma Allah ya amsa addu'ar da annabi yake yi, ba ta yi hijabi ba. Ba inda ta tsaya sai fadar la ilaha illallah. Duk sadda annabi ce a zubo kaza sai a zubo musu.
An gama.
Zubo kaza Allah ya zubo musu. Yana ta faɗa tudun ƙofar ɗakin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kowa a gidan shi ya dare irin ka amin ya rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Amin ya rasulullahi. Har mutanen waje suka ji aka rinka leƙowa.
La ilaha illallah.
Maimakon a ga mutane suna amsa sai a ga tudun ƙofa tudun ƙofa su suke amsa wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Girman manzon Allah.
Saboda Allah ai annabi in yi magana fitilun nan ma sai ta amsa masa. Saboda dole sai ta yi mabiyayya. To kaji dalili. To wannan ta sa annabi alaihi salam da aka gama sai annabi ya riƙe hannun sai da faɗi matu. Sai ya ce Allah ya ce a gaya miki. Ya yaye ki daga wutar jahannama. Har abada ba za ki shige ta ba. Haka jahimu, lazza, saƙara, huɗama, hawiya, sa'ira. Allah ya ce haramun ne ki shiga, haramun ne ‘ya'yanki su shiga, haramun ne jikokin su shiga, haramun ne jikokin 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 su shiga. Sannan haramun ne masoyanki su shiga wuta. Wanda suke son ki so na haƙiƙa, Allah ya haramta wuta a kansu. To yaya? Ba za a so ta ba? Ko dan kakka cuta? To ai gaskiya ne ko ba haka ba? Bisa ko mutum ne ka ji na magana ga Ahlul to bai san su ba dama. Yana da jahilci a kansu. To in ko mutum ya zama jahili akan Ahlul Bait to ƙyale shi. Shi yasa muna jin abubuwan da ake faɗa. In ka so annabi su ai ba sai ka so su ba. Haka ake cewa. To mu kuma san ƙarya ne. Ya annabi zai faɗi magana ba za ta yi aiki ba? Ko zai yiwu? Annabi alaihi salatu wassalam, an gane, wata rana yake cewa Fadima ta ce na'am. Ice zaki ceto ranar alkiyama. Ice Fadima ta ce na'am. Ice Allah ya baki martabar da a cikin aljanna duk matar da take aljanna tana ƙarƙashin ki, kuma kai matan aljanna kake so, to ita a ƙarƙashin ta suke. To yaya?
La ilaha illallah.
Ice Fadima a ran alkiyama za ki ba da aljanna. Baba a nan fa ice a nan ma ki bayas. Ye mata stamfi Allah gafarta mala. A cikin a ran alkiyama za ki ba da aljanna, tace a nan fa ice bayar.
La ilaha illallah.
Magana ta ƙare. Shi san Fadima ta ce an baka aljanna to kai farin ciki. A mafarki yanzu ta kai mafarki da ita kawai ka ce Fadima aljanna za ki bani. Ni kawai ita za ki bani. In kin ba na sha na tsallake. To yasa to su ahal baiti haka suke. Allah ya ba su girma, ya ba su martaba, ya ba su daraja. Mai rabo sai ya kama. Mai rabo shi yake son su. An gane? To wannan ina daga cikin daraja wacce annabi ya kallaci Fadimatu Zahra'u ya gaya mata. An gane ko? Wata rana a sai da Fadimatu Zahra'u. An gane? Wato abin da yake ɗauka ta Abin da nake so in magana a kai na darajojin Fadima, dole sai an aiko annabi. To amma duk da haka kuma sai ta yi aure, wasu darajojin ake jin su. To ina faɗa ne kan a zo wajen. To ko bai kamata a yanko ba, ya kamata a tafi da abin a tsari.
La ilaha illallah. Gaskiya.
An gane?
Na'am.
Wata rana annabi alaihi salatu wassalam ya taho haka zai tafiya, sai ga Fadimatu Zahra.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaiha salam.
Duk duniya ba wanda zai kalli annabi yi masa addu'a, amma sai ce Fadima yi min addu'a.
Allahu akbar.
Ta ce baba ai kai za ka ce Fadima yi min.
La ilaha. La ilaha illallah.
Kin san dalil? Ta ce ai ce yanzu Jibril izo ya ce Allah ya rantse da zatinsa, duk wanda kika yi fushi da shi Allah ya fushi da shi, duk wanda kika yarda da shi Allah ya yarda da shi, duk abin da kika yi Allah ba zai da ba sai Allah ya amsa abin.
La ilaha illallah.
To ki min addu'a. Ta ce to baba in ce ma me? Ki ce kawai ki min addu'a, ki buɗe baki ki faɗi komai.
La ilaha.
Sai ta ce to Allah ya ƙara ma rahama.
La ilaha
To ya san rahama ne, amma Allah ya ƙara rahamas.
La ilaha illallah.
Sai ga Jibril alayhi salatu wassalam ya zo gun annabi. Allah ya ce yana gaida kai, yana gaida Fadima.
La ilaha illallah.
Wannan abun da kai Allah ma ya ji daɗin wannan abu.
La ilaha illallah.
Kuma rahamar da Allah zai ƙara maka, Allah sai ce duk inda za a zuba ma rahama ka cika tsartsar babu, amma an ƙara ma ceton al'umma a cikin addu'ar Fadima Zahra.
La ilaha illallah. Alhamdulillah.
To kaga Allah ya sa ɗiban farko da mu.
Amin.
To abin da ake so kenan. To yanzu wannan annabi yake mata wannan gwalagwalan maganas. In baka riƙe wannan ba dan Allah wa za ka riƙe?
Babu.
Wai har musulmi ya buɗe baki irin ƙauye maganganu a kanta ba. Ni mamaki ma abin yake bani. Allah sai ga to ko anya musulmi ne kuwa? To ai musulmi na ƙwarai in ma baka son ta ishiru.
Gaskiya ne.
Ai haka ake.
Na'am.
Man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir falyaqul khairan.
Aw ya samut.
Shikenan.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai ya fiye ma alheri.
Gaskiya ne.
Ka kame kai shiru da bakinka. Amma ka zo kana maganar da tafi ƙarfinka wannan maganar. A nan za ka ɓarar da imaninka. An ce in ta fushi Allah ya fushi, in ta yadda Allah ya yadda, in ka faɗi maganar ta fushi da kai ya za a yi? Ban muku kisa nan ba ta wannan mutumin? Ana gaya muku ita. To ka gani ka duba fa aljanna za a kashi fa ta hana.
Wallahi.
Ta ce a cilla shi a wuta.
La ilaha illallah.
To na yi kisan mata tafi. To kaga in ka duba za ka ce to ai su tun da Allah riga ya bai mahaifinta duniya ya bashi lahira, ita ma an bata duniya an bata lahira, ba dole sai ka bi ta gunta ba.
Gaskiya ne wallahi. Dole. Dole.
To ka ji dalili. To in ɗauki auren nata ba don komai ba, don a samu gwalagwalan karamomin nata.
Saka da alheri. Na'am, ja ga bincike shi
A sai da Fadima ‘yar manzon Allah alaiha salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu ya ji duk duniya ba yadda ake so sai Fadima ‘yar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In yi kwanta kawai sai ta faɗo masa.
To.
Ya zauna i shiru har a matansa wata ce wai me kake tunani? Ce wallahi wani abu nake tunani in abin nan ya yiwu. Wai ce in dai abin nan ya yiwu to ai sai na canja ma. Ta ce a'a sai ka canja. Ce sai na canja. Ta ce kamar ya ka canja? Ce komai na sai ya canja, komai na sai ya canja. Sai ya ce, sai ta ce kamar ya? Sai ce ai a sama ma sai an yi magana ta.
La ilaha illallah.
Sai ta ce to wannan wani abu ne kuma bayan annabi da ka samu? Ce a'a wannan abu ne.
La ilaha
Ka ji fa, ka duba an bashi aljanna, an ko bashi aljanna, amma ya san in ya samu sai da Fadima to akwai abin da za a bashi ta ɗauro ma ne fa aljannas.
La ilaha illallah.
To ai tun da ya ce komai zai canja a sama ma sai an maganarsa, ai ka san da dalili. Suhaibu yaransa ne.
Na'am.
Ya ce na'am sai di ya ce zo ka ɗau buhun dabino ka je ka samu annabi ka ce ina gaida shi.
Ta. Na'am.
In kun ware sai ka ce ina neman alfarma a gunsa. In yi ce ta me? Ka ce ina so iban Fadima zan aura, kawai ita nake so ni.
Na'am.
Sahibu ita tafi. Abubakar tunane ce Sahibu Sahibu tsaya tsaya, kai aiken kakka faɗi saƙon, ma'ana karka ce ina so.
Kai. La ilaha illallah. Yawwa.
Abubakar Siddiqu je gyaran fuska, yi wanka, Ya hau farin doki, ya sa rawani, ya tafi gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ina san Abubakar Siddiqu, Abubakar yana san manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ije i sallama, aka ce waye? Aka ce Abubakar ne. Ce ah, i shigo mana.
Kaji ba.
Aka ce ishu, ka san dalili ga Isa Aisha. Annabi ce shigo, sai ce a gana zami ne. Sai annabi ce to. Annabi i fito, sai ya tadda Abubakar a bayan masallaci akan wani itace dogo a zaune. Annabi shi ma sai ya zauna, ina zama Abubakar sai ya koma ƙasa, ya ce a Abubakar hawo hawo hawo, ice a ba komai ya Rasulullahi, ba komai. Yayyayi ice ai ba zai yi ba ne. Kana kai ina kai, ai ba zai yi ba.
La ilaha.
Ya san sai Allah ya daka matsawa.
Gaske.
Yana kai kana kai annabi.
Sallallahu alaihi
Aba mala, ai shi sa su suka san kimar annabi, so da ka taba shi Allah ya ce kai bari.
Kai. Na'am.
Allah yanzu Allah zai zame ka.
La ilaha illallah.
Sai ya ce Abubakar ya aka yi, na ga sako, Allah saka da Allah. Ya ce a ba ya Rasulullah, ba komai wallahi, wallahi wata alfarma nake nema. Ya ce Abubakar, tun da nake da kai baka taba kallo na ka ce kana neman alfarma ba. To wallahi Abubakar, alfarman nan in dai da ita a duniya ko da ita a lahira ko a gun Allah take, zan karɓo ta in baka. Wallahi Abubakar, abu ɗaya ne ba zan iya baka ba. Yace wannan abun ɗayan shine.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? Yace wannan abun ɗayan to shine.
La ilaha illallah.
Sai ce Fadima kake so? Yace ya Rasulullahi,
Sallallahu alaihi wasallam.
ita nake so. Ka ji ba?
Kara lafiya.
Haba malam. Sai ce to Abubakar, wallahi ita kaɗai ce ba zan iya baka ba, amma duk abin ko agun Allah abin zan ce Allah ba ni in baka.
Na gode.
Sai ce to ya Rasulullah, ina da laifi ne? Ce a'a, kuna zaune da Qur'ani lafiya, kuna zaune da Allah lafiya, ni ma muna zaune lafiya. Haba Abubakar, me za ka yi mun kuma? Duk abin da za ka yi na alkayi ga ƴar kafa ɗaki na.
La ilaha
Ba yasa nake cewa masu yi faɗa na Abubakar magana ba suna kuskure.
Allah ya ka bincike.
Cikakken sahabin annabi haka ka gansu tare saboda Allah, tunda ai za mu zo aiko annabi, za ka ji gudunmuwar da ya bayar saboda Allah.
Gaske.
Shi sa ko wani abu yayi kame harshenka. So mutane surutun su yake janyo musu matsala. Ai idan annabi ya fitar da hadisi akan wani, to kiyaye shi.
Gaskiya ne.
Kai shiru da bakinka. In ba za ka faɗi wani abu na alkhairi ba, kai shiru, fa innahum ahaqun nas, sun fi kowa gaskiya wa'annan sabon. An gane? Sai ce to ya Rasulullahi, wani abu ne. Ya ce abu ɗaya ne. Yace na yi. Sai ce a'a, Allah ne ya turo Jibrilu ya ce wannan yar da Allah ibani ajiyayya ce a gun Allah, ya ɗauko ta ibani. Shi sa Allah ice yana fushi da fushinta, ina yarda da yardarta, ni ko ba na so wani abu ya faru tsakaninku da ita, kana zaune lafiya.
Allahu akbar.
Shi sa ni ma wallahi ban san mijinta ba, shi Allah na ƙyale shi, ga ta nan gashi, shi zai aurar da ita.
La ilaha illallah.
To kai ka taɓa jin wannan? Haka annabi faɗa ce shi Allah ne zai aurar da ita, shi ni ba ni zan aurar da ita ba.
Kai.
To wannan matsayin akwai kamar sa.
Babu.
Kana da ɗa ka ce Allah na zira ido, kai za ka yi mata aure.
Kai.
Kuma Allah yana kusa yana ji, kuma shi zai aurar da ita ɗin. Ai kaga ana gane matsayi da irin wannan tafiyar. Saboda haka shi annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah ina son sa, ina son ahalin gidansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa dole musulmi mumini ya tsaya i nutsu. In ma kwakwalwarka tana baka ƙarya ko kana jin wasu surutai na daban, to daina, dawo ka gyara tafiyarka. Ko kai wani zo kai ba ma annabi ba, yanzu kai ɗin nan farar hula ka ɗauko ɗanka haka, wani ɗauko ₦50 ya ce wannan ɗanka dai, kai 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 ya kai
Allah ya ƙara lafiya.
ya ɗau 50 ya danka, ba ka ji daɗi ba ko ba za ka ji daɗi ba?
Wallahi sosai wallahi sosai. Sosai kuwa.
To bare a ce Allah ne ike ma abu,
La ilaha illallah.
Allah ne ike girmama ma ‘yar abun ka dan ka ji daɗi.
Hayya.
Ai ka ga yaya. To ya kuma wani zo wani can ma irin shashakan nan ka zo kai magana da bai kamata ba. Shi yasa kullum mu abin da muke cewa, in ma baka gama fahimta abun ba, ka je kai tambaya, ko ka zo a gaya maltafan da ya kawo sai da faɗin ma, ka je ka tattara kai kallo. Wani abun ma shiru ake fa, wallahi wani abun ma shiru ake yi, ba a faɗa.
Kai.
An gane?
Na'am.
To wannan ta sa Sayyidina Umar bin Khattab, an gane wannan karatun ya zo a cikin saƙafatun Rasulallah, ya zo a cikin Nurul Absar, ya zo a cikin Anwarul Muhammadiyya.
Na'am. Sallallahu alaihi
Mai dubawa ije duba.
Ƙara lafiya.
Sayyidina Umar inda Abubakar ɗin nan ya ce yana santa, Sayyidina Umar shi kai tsaye ma je
Na'am.
Ha.
ya zauna ya ce ya Rasulullah, ya ce kuma ga Hafsa a ɗakin Annabi.
Yassa shi Umar ɗin. Sai ce Rasulullahi, wallahi wani abu ne idamu zuciyata. Ya ce Umar, menene gani kuma abu zai dame ka? Ce wallahi Rasulullahi, abin ya dame ni kuma da nauyi. Sai ce Umar, zuciya ku ɗaya da Abubakar kenan. Sai ce Abubakar me yayi? Sai ce abin da za ka yi yanzu.
La ilaha illallah.
Sai ce ya Rasulullahi, ya ce yi magana Fadima ne? Ya ce na san ita za ka yi magana. Eh, na san kai ma ita za ka yi magana. Ya ce yi magana ta.
No.
Ya ce to ya Rasulullahi, to me yasa ba za a ban ba? Ya ce wallahi inda ya gaya Abubakar shi annabi. Ya ce abin da yasa muna zaune da ku lafiya, ba na so a samu matsala ta ƙwaya zarra. In rabonka ce Allah sai ya turo min ce ya baka.
Shikenan.
Ni yanzu har yanzu ban san mijinta ba. Ga ta nan dai na bawa Allah ya aurar da ita. Umar, abin da yasa ba zan baka ita ba, Allah ina fushi da fushinta, yarda da yardarta. Shi sa na ƙyale Allah ya aurar da ita.
Shikenan.
Sabai 40 ne suka kawo cappa gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi duk ya ce a'a. A shekara ta biyu daga hijira, an gane, ranar Litinin a masallacin Rauda, annabi na kan aljanna a zaune haka.
La ilaha illallah.
Ka san annabi ya ce gu uku a duniya aljanna suke.
Na'am.
Ka'aba ya ce tana kan aljanna.
Na'am.
Ya ce nan inda nake zuhun ganan zuwa gidana nan zuwa nan wajen nan aljanna ce.
La ilaha.
Nan rawdatun min riyadul janna. Nan wani dausayi ne daga cikin dausayin aljanna.
Allah.
An gane, ya ce Baitul Maqdisi a cikin aljanna yake. Wannan wanda kafiran suka kama shi, suka riƙe shi, suka ƙwace wa musulmi shi. To yanzu haka nan doran aljanna ne wannan gon. To kaji fa. Musulmi ya rauni ne. Kawai in dai abu ya tsallake kanka to kan kowa ya fada. To ko ba haka Musa annabi sai ya ce al muslim akul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne. Uwa ɗaya uba ɗaya. Yace al muslim lil muslim kal bunyan yashhadu ba'dahu ba'da. Yace musulmi da musulmi kamar gini ne, nan shashin da nan da nan in yi ƙarfi sai ya ɗau sama.
Haka yake.
Haka ne ko? Yanzu ka tura can ka tuna nan zai tsaya?
Ina.
To musulmi ko in ya ɗinke guntu haka annabi ce. Ice wannan ya ƙarfafi wannan, wannan a zama uwa ɗaya uba ɗaya, in an taɓa wancan kowa an taɓa shi.
Gaskiya.
Haka tsarin musulunci yake. To yanzu sai aka samu rauni. An gane ai. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ina masallacin aka shingide.
Ta.
Zaidu bin Harisa yana kusa da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anas ina kusa da annabi. Ukasha, Abu Talha, Sa'adu sun kewaye annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai sai suka ji kukan ƙudan zuma wu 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 kusa da kunnen annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka ga annabi ya tashi zaune. A'a, sai miƙe tsaye. Sai haka, yana haka, yana haka, yana ta murmushi, yana haka, yana haka a gaban sahabbai.
Sallallahu alaihi
Can sai da sai ce alhamdulillah.
Na'am.
Ya ce Zaidu ya ce na'am. Anas ya ce na'am. Jibrilu ne zo ya ce in ɗaga kaina sama. Ina zaune, ina kwance na tashi zaune na miƙe tsaye. Sai na ga sama ta ɗaya ta yage.
La ilaha illallah.
Sama ta biyu ta yage. Sama ta uku ta yage. Idona ina keta sama ta huɗu. Ya keta sama ta biyar, ishige sama ta shida, ije sama ta bakwai. Iyage Sidratul Muntaha, har yi keta alkursi sai da ije fada la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
Sai da idona ya je al'arshi na ga an cika mala'iku. Jibrilu ya ce Allah ya ce a gaida ni. A wannan lokacin Allah da kansa yake ɗaura auren Fatimatu Zahra.
La ilaha illallah.
To wannan Allah ya ɗaura mata aure. Kuma ba a sama ba a nan duniya ba. A sama mala'iku da su ake ɗaura auren.
La ilaha illallah.
Yace kuma ka san wannan aka bai? Yace a, ya ce Aliyu dan Abu Talib.
Allahu akbar.
Da shi Allah ya haɗa auren. To, kaji ba, sai dai Ali kuma a lokacin ma yana gona. Yana ce yana gona a sama ana ɗaura aurensa.
Allahu
Kai yan gata ne ba Ahlul Baiti. To kai banda gata yaya?
Na'am.
Ai kaga ƙarshen gata kenan. Duk wani abu na gata ai ya gama. A ce dai ga ka a gona kuma can a sama, kalli girman sarki Allahu.
La ilaha illallah.
Amma ya tara mala'iku yana ɗaura maka aure. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allah ya ɗaura a can, kai kuma ka jaddada a nan duniya.
Shikenan.
Ɗaurin auren biyu za a yi mata, Allah ya yi, annabi Muhammad ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba sama da annabi sai Allahu.
La ilaha illallah.
To su biyun Kowa ya nasa, kai kai naka, shi ya nasa.
Shikenan. Daraja ta
Annabi sa aka gayyato mutane gabas da yamma, kudu da arewa, ya aka yi.
A lokaci yayi kawai.
Inna lillahi wa inna
Allah ƙara lafiya. Allah mai da Madina. Allah ya ga babban jagora.
eh lokaci yayi ko? To sai mu tsaya gun ɗaurin auren.
Na'am. Gaskiya
Ko ba haka ba?
Ƙara lafiya.
Eh.
Sai gobe za a daura kenan.
Eh, sai gobe za a ɗaura. Eh, to kamar inda aka sani, wannan ahal baiti mutane su kame harshensu.
Gaskiya ne.
Shi isa ala ayi halin, wato ita ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam dole sai ka so gidan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
Kuma in baka so gidan Annabi ai kai asara.
Da gaskiya ne.
Kai asara a duniya, kai asara a lahira.
Gaske.
Shi isa kuka ga in kuka ji na faɗi wani mutum na maimaita shi, to akwai tagomashin da ya yi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne mu shaida ne.
Yanzu Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY,
Allah ya saba masa Allah.
wannan karatun da ake yi sai ce ya ɗauki alkawarin sai an shekara ana sa Annabi Muhammadu.
Biya shi da aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Badda wannan yasa ake yi a can.
Allah saka masa da
Kullum bai da aiki sama da wannan.
Allahu akbar.
Gaskiya.
An gane ai.
Allah ya saka masa da alkhairi.
A masu kuɗin na faɗa, ai akwai masu kuɗin, amma ya riga Allah ya zaɓe shi ta wata hanya daban.
Gaskiya ne. Akwai Gaskiya ne.
An gane? Ku lissafa mun.
Na'am.
Ƙara lafiya.
Na taɓa cewa akwai wani Alhaji shek kuma malam
Na'am. Uku.
kuma mai kuɗi, mai kuɗin ko mai arziki, kuma ɗan a duniya yake, a duniya kuma ɗan Afirka ne, ɗan Afirka na ce ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ɗan Kano, ɗan Kano, ɗan Kano municipal, kuma ɗan Yakasai,
Hudu. Biyar. Shida. Alhamdulillah. Goma.
Ƙara lafiya.
shi ne Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Allah saka mai da alkhairi.
Allah saka mata da alheri.
Amin.
Duk abin da wani mai kuɗi yake yana yi,
Allahu akbar.
to ciyarwa ce, na sha faɗa, ya ba da ɗanye, ya ba da dafaffe, ya ba da kayan sawa, ya ba da motoci, ya gina gida i bayar, masallaci i bayar, ya makaranta i bayar.
Gaskiya ne. Gaske.
An gane? Ya ɗebo raguna ya bayar, ibada shanu, ibada raƙumai.
Gaskiya ne.
An gane?
Gaske.
Aikin haji ya tattara ya ce ku tafi ziyara Annabi.
La ilaha illallah.
Umara ya ce ku zo ku tafi.
A ji a gaida manzan Allah.
An gane? A gaida Annabi.
Sallallahu alaihi.
Ya yi ko bai ba? To duk wannan masu kuɗi suna yi. Da Allah ya tashi sai ya ce to tunda kana wannan ba mi mata goma shin da bai kowa ba.
Shikenan.
Sai aka ɗauki Annabi Muhammad aka bashi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya kwashe komai.
Mutane al'umma sai aka sama kadimu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Wasu mutane suna sukan iyayen Annabi ce ba zai yi ba.
wasallam.
Gaskiya ne.
Sai aka sama garkuwar iyayen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Itara malamai ice a zo a faɗi Annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
a faɗi Ahlul Baiti, a faɗi sabon Annabi, a faɗi iyayen manzan Allah, a faɗi duk waɗannan manyan shehunan da suka yi aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Bai rage ko ɗaya ba a ciki. Kuma shi baya da gefe.
Allah ƙara lafiya.
Na'am.
Kadda ka zo mar da aƙida mara kyau, Annabi Annabi, manzan Allah manzan Allah, rasulullahi rasulullahi.
Kawai shikenan. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
In dai ka zo da wannan to kaga mai makomai.
Gaskiya ne.
Allah ya tsaga zuciyarsa, gaskiya ni na yarda da shi.
Na'am.
Allah ya sa maƙaunar Annabi Muhammad.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
To ta wannan sai ya ɗara duk wani mai arziki.
Gaskiya ne wallahi. Gaskiya ne.
Arziki in ba Annabi sai a ce ka je ka ciyar shi kenan.
Allah ƙara lafiya. Shikenan.
To shi komai yana yi.
Allahu akbar.
Sai Allah ya taimake shi. Ya ce a zo a faɗa, itara malamai na kowace ɗariƙa kake, in dai kana da Annabi zo ka faɗa.
Allah.
Shikenan.
Ba ruwansa da wani kana ci a'a kawai Annabi.
La ilaha illallah.
An gane? Kuma in kaga hidimar da ake yi, kuma duk Litinin iware rana haihuwa Annabi, ya ce a zo a faɗa masa Annabi.
Gaskiya.
Ko yana gari ko baya gari zai tara maza, mata, manya, yara, manyan shehunan malaman nan duk na Kano da na wajen Kano suna shigowa.
Allah.
Saka masa da
Suna zuwa amin su faɗa Annabi Muhammad a wajen.
Saka masa da alkhairi.
Ba dole a faɗe shi ba.
Dole a wani.
Ka taɓa ji na faɗo wani mai kuɗi a duniya?
Ah.
To shi an haɗa shi da Annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ne kuma ina da Annabi.
Gaskiya ne.
Kaga ai kaga dole a faɗe shi tunda yayi abun a faɗa.
Wallahi.
Allah saka da alheri.
Amin.
Allah biya buƙata.
Amin.
Allah ya faranta, Allah sa an dace.
Amin. Amin.
Kuma shi ko baka yi ma addu'a ba, ai addu'a ta ci shi.
Gaskiya ne.
Wannan ya ce yana yi da annabi, ai yana yi da Allah, Allah yana yi da shi.
Gaskiya ne.
Wannan ya ce yana yi da gidan annabi, ai yana yi da Allah, Allah yana yi da shi. Yana yi da sabon annabi, Allah yana yi da shi. Kuma sannan manzan Allah yana yi da shi.
Gaskiya ne.
Kuma na san wallahi ina da matsayi a gun annabi, ba kowa ne ya san shi ba.
Gaskiya ne.
Ai duk wanda iyo annabi hidima irin wannan, to kalle shi kawai, je ka nemi albarkarsa ba.
Allah ya ƙara mai annabi.
Ba magana ta ƙare. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ka dafa mana.
Amin.
Allah ka taimake mu. Yi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kara lafiya. Allah ya kan yaya.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. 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 Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin. Ƙara lafiya.
ما شاء الله. آمين.
Jagora na wasu ya annabi. Ba Alikawa ba, ba Macinawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, jagoran duk duniya.
ما شاء الله. Kai.
Daga ke nada. Kai annabi ne. Kowa ya ja ka ya ja da ikon Allah. Allah ƙara lafiya.
Allah ya aiko da babbar.
Allah ya mai Madina, Allah jikan yaya.
Maimaita Madina.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.